Babanmu Alhaji Umar Ahmad Zaria ya yi muku bayani akan abin da suka gani a taƙaice, sannan a ƙarshe sai mu sanarwa ta babin yanda kuma za mu biyo mataki na biyu insha Allah. Haka baba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda malam ya faɗi, wato mun yi niyyar mu je mu ga wannan mara lafiya din. To da muka yi niyyar mun tafi mu uku ne, da ni da babban limamin masallacin nan da kuma Malam Aqilu mai rawani ga yacin.
Babanmu.
Baba mai rawani. To saboda haka nan muka tafi har gidan. Da muka je kuma aka ce mu shiga cikin gida. Muka shiga, muka tarar da ita a kwance a shimfiɗan da take jinya. To hakikanin gaskiya da gaske rashin lafiya ne sosai babba, domin haɗari ne na mota wanda aka Turawa suke kira hit and run. Saboda haka nan an buge, wato wata mota ta zo, maimakon ma ta buge, ba ita ta buge kai tsaye ba ma, ta buge wata motar ne ta tunkuɗo wannan motar, motar kuma ta buge ta. Aka yaye mata, wato naman jikinta nan ya yaye, kuma ta karairaye. Karairayen nan ya sanya har wani ƙashi ma an nema rasa a ƙafan. To wannan halin da take ciki, tana kwance, a wannan 500,000 da ake nema da gaske ne, don mun yi magana da likitan, ya ce eh, wannan 50,000 ma da muka tara mu ba shi ya riƙe, ya fara riƙewa. Ya ce a'a, ai su ba sa yin haka, su ba sa karɓan kuɗi sai kuɗi ya cika. Kuma in kuɗi ya cika ɗin nan, account ɗin asibiti ne na 44 ɗin zai bayar, ba wai account ɗin shi ba, shi bai riƙe kuɗi. Shikenan. To wannan da muka je dai mun ganta, kuma ganin nata ƙafa ɗaya shine wannan wanda ta ji ciwon, sannan akwai ƙafa ɗaya wanda yake shi, wato ba mu san dai abin da yake ciki ba, ba ta iya taka kafan shi ma, ya kafa ɗayan ta kumbura, ba ta iya takawa. To abin da ake yi yanzu, an dawo da ita gida tunda ba kuɗi, amma ana ɗaukanta ne a ɗauke ta a sa a mota ko a keke napep a kai ta wajen dressing. Suna neman ma wannan ramin da ya yi ɗin ya soma warkewa tukuna kafin a zo batun karaya. Wannan shine halin da take ciki. Sai an ɗauke ta an ɗora ta akan keke napep ɗin, an fita da ita gidan an sa a keke napep, sannan a kai ta wajen dressing. So saboda haka halin da take ciki kenan. Kuma sannan zuwan da muka yi mun fahimci cewa akwai talauci kuma, shi ma talaucin ma wani abu ne daban, don ɗakin babu komai. Saboda haka nan gudunmuwan da shi wan yake nema nan ne kawai muka iya tara 50,000 ɗin, amma sauran waɗanda suke ba da 1,500 da an samu da shi ne yake kuma hayan keke napep, a kuma je a biya maganin da za a sanya a wanke, kuma sannan a samu abin da za su ci. To wannan shine halin da suke ciki. To shine muka samu da muka fahimci waɗannan abubuwa muka ce to za mu zo mu yi malam bayani.
Dan halin da take ciki da akwai halin da za a yi ne imani ba wanda zai batta a wannan yanayi. Ni tsammani na tsakani da Allah na ɗauka ma tana asibitin ne. Duk bayani na akan aje a duba ne a asibitin a gaya za a yi ko deposit su karɓa mu gaya za a yi. To ban san da wannan ba. Kuma abin tsoron shine wannan kuɗin ƙaruwa zai ta yi. Ni ban jin in ba ta yanku Allah ba ma sanda za a gama jinyan ciwon kuma a zo aikin kuɗin yana yanda yake. So za mu bi hanyoyi biyu da muka saba. Na farko, don girman Allah mu taimaka ma wannan baiwar Allah. Harshen muryar da ba zai iso gare ku ba ne mu muke wakiltansu. Da za su iya da kansu za su yi. Duk wanda ka ji mun magana a mai kaza bai san kila inda zai faɗa ne a ji ba. To kuma mun sani muna kuma kyautata muku zato, kuma an saba yi don girman Allah. Duk wanda Allah ya bashi dama na da zai a dunkule ba da wannan kuɗin a wuce wannan matsalar, ana maraba da shi. Na biyu, za mu fara da kanmu, saboda yi da kanmu shine wajibinmu ko?
Duk wanda ya zo shi zai taya mu, tunda makwabciyarmu ce. Da haka za mu zaga a nan. Na farko mu haɗa kuɗi. Ni dai zan ba da ₦10,000 na gudunmuwar, zan ƙara a kan wancan. Da haka Malam Kabiru zai zama wakilinmu a wannan masallacin. Duk wanda zai ba da gudunmuwa ya kawo ma Malam Kabiru. Kuma waɗannan mutane uku da malam ya faɗa, da shi babanmu Malam Umar Ahmad, Allah ya ƙara masa lafiya, da malaminmu Malam Talha, shi ma Allah ya ƙara mai lafiya, da Baba Akilu, su za su yi haƙuri dai mu ɗora musu wannan nauyin. Mu dai za mu yi ta kururuwa ko muna tattaro abin da za mu tattara. Da haka inda aka kai ƙarshe, abin da ke buƙatan update za mu yi updating ɗinku. Wanda kuma zai ke da alaƙa da mutunci ba za mu faɗa ba. Ina fata mun gane. Da haka dai wanda zai bayar ya bayar akan niyya da Allah kyakkyawa. Yanzu a zagaya karɓi abin da ke ƙasa a nan, kuma za mu faɗi account number wanda za a sa a ciki. A sa mana account ɗin Mika'il Abubakar, account ɗin Mika'il Abubakar wanda yake na Opay ɗinsa. Duk kuɗin da muka ga ya shiga wannan account ɗin, to mun san kuɗin na wannan baiwar Allah ce. Sauran asusunmu na Mu'az, musamman na Stanbic, wannan na marayu ne, shi ba za mu faɗe shi yanzu ba. Don haka za mu gwada mu ga daga nan zuwa Allah ya kai mu mako mai zuwa ko ƙasa da haka, in an samu, ba za mu jira sai an zo mun faɗi me aka samu za mu fara aiki ba. Za mu tura su su ci gaba da aikin. In mun zo mu yi muku bayanin yadda aka yi. Account number shine 8065918815. Suna account ɗin Munkaila ko Munkail ko Munkaila Abubakar. Opay ne account ɗin. 8065918815. Wannan shine account number ɗin. Duk wanda ya tura wani abu yana iya saving, ya ƙara zero akan wannan number, ya iya tura man yana so ya tabbatar da shigan kuɗinsa. Wanda kuma yake tabbaci abin nan babu damuwa. Sannan kuma za a iya sharing min receipt ɗin nima akan lambata 08036905791. Za mu yi updating abin da ake samu. Wanda bai so a faɗi sunan shi, ba za mu faɗi sunan shi ba, amma za mu ce wani bawan Allah ko ta baiwar Allah, saboda kana da buƙatan addu'o'in bayan Allah ‘yan uwanka, ba tare da faɗin suna ba. Saboda haka don Allah mu taimaka. Wanda kuma ya san wani wanda yake da rahama irin wannan, to muna maraba da shi. Allah kuma ya saka da alkhairi. Allah ya nuna mana darasi na gaba lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.